Ala ayi halin, in baka karanta ta, to daga yau ka ci gaba da karanta ta a sallah. Ka tabbatar sallan isha din da ma ka karanta. Idan kwa kana yi, to kai riko da ita hannu biyu. Don wannan addu'a, in ka riƙe ta, Allah ya amsa maka, kayi nasara duk rayuwarka ta duniya, kuma ka tafi aljanna. Duk wata fitinar tsoro a duniya da a lahira, cikin addu'an nan akwai ta. Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, a'udhu bika, ina neman tsaronka, min azabil qabr, daga azabar kabari. Ina neman Allah ka kare ni daga azaban kabari. Shi kabari fa awwalu manzilin ne min manazilil akhirah. Shine kabari, shine masaukin farko daga cikin masaukan lahira. Faman naja minhu kuma ba'dahu aisar. Duk wanda a kabari ya kai labari, ya more a kabari, bai samu matsala, bai amsa tambayoyi, to abin da zai zo bayan kabarin ya fi sauƙi da daɗi. Amma wanda fa bai kai labari a kabari ba, to abin da zai zo bayan kabari ya fi bala'i. Shi yasa Uthman bin Affan radiyallahu anhu ke cewa: fa in tanju minha tanju min dhi azimatin, wa illa fa inni la ikhaluka najiya. In dai ka tsira daga kabari, to wallahi ka tsira daga babbar jarrabawa. Amma duk wanda ya shiga kabari a nan yayi failing, bai ci jarrabawan da aka mara ba, ya shiga uku. Daga kabari za a ce maka tambayoyi, four questions, answer all. Man rabbuka, ma dinuka, ma ilmuka, ma za ta ƙulu fi hadha alladhi bu'itha fikum? Wannan addu'o'i guda huɗu, tambaya duka sai ka amsa. Ko ka ɗauka uku, ko ka ɗauka tambaya huɗu, ko ka ɗauka tambaya uku, ɗaya daga cikinsu akwai A and B. Dole sai ka amsa. Wanda ya amsa daidai, to tun daga kabari zai fara samun ni'ima. Allah ya samu wanye lafiya. Wa min azabi jahannam. Allah, muna neman tsarinka, ko ina neman tsarinka daga azabar jahannama. Mun san wutar jahannama, Allah ya kare mu daga gare ta. Wuta ce mai zurfi. Fiyayyen halitta iya zaune da sahabbai wata rana, sai ya ji ƙara, sai ya tambayi sahabbai: "Kun san ƙaran mai wannan?" Suka ce a. Sai ya ce wani dutse ne aka jefa a wutar jahannama, yana ta gangarawa cikinta, kamar yadda za ka je ka jefa dutsen guga a rijiya, ko ka ɗauki katon dutse ka jefa. Ya ce an jefa shekara nawa? Shekara 70, bai je ƙarshen wutan ba sai yanzu yana gangarawa a cikinta. Shekara 70 dutsen ya yana gangarawa, amma bai je ƙarshen ba sai yau, kuma tafiya yake a ciki saboda tsabar zurfi. Dan Allah aka sa mutum, yaushe zai fito? 70 years dutse yana gangarawa, shekara 70, kuma dan adam ne da a jafa. In aka je, yaushe mutum ya isa ƙarshen ma tukunna bari a fara mar azabar? Allah ka kare mu. Wa min fitnatil mahaya. Allah ka kare mu daga fitna ta rayuwa. Fitnatil mahaya ai fitnatil haya ake nufi, alhayatu. Wal mamat shine fitnatul maut. Ka kare mu daga dukkan fitinar rayuwa. Fitinar rayuwa na da yawa: fitinar duniya, fitinar kuɗi, fitinar mace, fitinar mulki, fitinar jin daɗi, fitinar duk wani abin da ka sani rayuwar duniya, to ya shiga ciki. To in ka nemi tsarin Allah daga fitinar rayuwa, to duk waɗannan ababen Allah ba zai haɗa ka da su ta hanya mai muni ba, sai ta hanya ta alkhairi. In kuɗi ne, sai na halal zai baka. In aure ne, Allah ta'ala sai maka zaɓi mafi alkhairi ya kare ka. Duk inda ma kai yunƙurin saba Allah, sai Allah ya kare ka. Wal mamat, da kuma fitina ta mutuwa. Allah ka kare mu daga fitinar mutuwa, shine almaut. Wa min sharri fitnatil masihid dajjal, da kuma sharrin fitinar masihu dujal. Dujal da Hausa kenan ko? Dujal. Allah ya kare mu daga sharrin fitinar masihi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.